Janar Tiani Abdurrahmani zai kai ziyara wato ƙasar Mali, wanda ana ganin ziyara ce ta musamman. Wadda wannan ziyara ana tunanin za ta haifar da ɗa mai ido, domin kuwa akwai wato kyakkyawar alaƙa tsakanin Burkina Faso, Mali da kuma wato sauran ƙasashe wanda za a iya cewa suka mara ma jamhuriyar ta Nijar baya. Daidai gabar da ta kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum kuma aka shiga takun saƙa tsakaninta da ƙungiyar ECOWAS da kuma wato ƙasashe irin na su Najeriya, wanda za a iya cewa har yanzu da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da shi da shugaban na Janar Tiani wato akwai kyakkyawar alaƙa, sai dai kuma ba a wato wata mu'amala ta wato wanda ya shafi siyasa. Abin da ke faruwa tun lokacin da aka kifar da gwamnatin Bazoum, za a iya cewa an shiga ɗan takun saƙa tsakanin Nijar da Najeriya da wato ƙasar wato Chadi, da kuma wato za a iya cewa sojojin Faransa tun bayan ficewarsu daga jamhuriyar ta Nijar. Babban fata da kuma burin da Nijar ɗin ke da shi shine haɗa alaƙa da manyan ƙasashe da kuma yin ƙawance da sauran ƙasashen duniya masu ƙarfi da kuma tattalin arziki. Yanzu haka dai ziyarar ta musamman da Janar Tiani Abdurrahmani zai kai a yau ɗin nan ziyara ce da ake tunanin za ta tattauna batun wato a abin da ya shafi kasuwanci da kuma tattalin arziki da ma haɗin kai na yin mu'amala tsakanin wato ƙasar ta Mali da kuma Nijar. Yanzu haka dai Nijar ɗin ana ganin cewa haɗakar da za ta yi tsakaninta da ƙasar Burkina Faso za ta taimaka ƙwarai da gaske wajen dawowa da martaba arzikin na Nijar da ma wato walwala. Idan dai aka duba tsakanin Nijar ɗin da Najeriya da suka kasance tamkar uwa ɗaya uba ɗaya, a yanzu haka ba a ga maciji da juna ko kuma babu wata alaƙa ta kasuwanci da za a iya cewa tana gudana a yanzu. Tun bayan dai raba gari da jamhuriyar Nijar ɗin ta yi da wato sojojin Faransa, wanda a yanzu haka za a iya cewa cikin sojojin Faransa 3,500 an kwashe sama da 2,500. Wato da yanzu abin da ya rage na sojojin na Faransa a Nijar ba su wuce wasu 'yan tsiraru ba. Hakan ya sa ake ganin cewa Nijar ɗin na da alaƙa da wato sauran ƙasashen Mali, Burkina Faso ta wajen yin haɗin gwiwa domin samawa kansu da tsaro, wanda ake ganin cewa tsaron da suke samu a bankunan Sahara a yanzu haka yana iya raguwa. Wannan shine babban dalilin da ya sa suka yi haɗin gwiwa suka kafa ƙungiyar Sahel Alliance. Ana dai ganin cewa ziyarar ta Janar Tiani za ta taɓa batutuwa wanda suka shafi tsaro da kuma tattalin arzikin ƙasashen da kuma haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen Faransa wato ko kuma ƙasashen da suka bijire ma Faransa, wanda za a iya cewa za su haɗa kai da wannan ƙasa ta Nijar, Mali.